Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Mata dukanmu sirrin cikin gida ne, dole mu faɗa. Mata dukanmu in babu ba gida ko mun yi yawa daidai ne.
Assalamu alaikum kwastomomina na sirrin tsirrai masu albarka. Yau na zo muku da gagarumin albishir. Kun san dai mace ba ta cika mace, matuƙar mijinta bai fita wajen aiki ya tuno ta yayi murmushi ba. Mace ba ta kai mace ba, har sai idan mijinta ya baro gurin ƙwadago yana Allah Allah ya dawo gida ya ci da daɗin girkinta. Ke, ba fa za ki cika mace ba, har sai kin iya ta kwarkwashewa da hira da jan hankalin miji ki hana shi fita majalisa bayan ya dawo gida. Ta ya kuma za ki haka? To albishirinki. Bayan kayan gyaran mace na musamman da muke kawo muku, akwai shayin mu kala-kala, wanda in yau kin dafa wannan, gobe za ki dafa wancan, wanda za ki taya mai gida hira da shi bayan ya ci abinci. Kuma wannan shi zai hana mai gidanki zuwa majalisa hira. Shin kina da labarin kalolin shayinmu masu daɗi, masu sanya ƙwaƙwalwa ta washe don ta samu kaifin tunani, masu taimakawa wajen sarrafa abinci bayan an ci an ƙoshi, masu ba da daddaɗan bacci a yayin kwanciya? To ki tabbatar kina da chai masala na sirrin tsirrai, akwai kuma shayin goruba gangariya, wannan musamman ma yana taimakawa masu ciki. Akwai lemon grass tea ko kuma in ce slimming tea, wanda yake taimakawa masu ƙiba su sauka, teɓa ta koma. Akwai kuma herbal tea. Yi ƙoƙari ki samu kalolin shayinmu na sirrin tsirrai domin inganta gidanki. Za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a kan lambobin waya kamar haka. A Katsina, ku neme mu a 070 30 29 39 64. A Maiduguri ku neme mu a 070 32 49 49 99. A Potiskum kuwa za ku iya samun mu a 070 45 55 50 50. Sai Nasarawa ku neme mu a kan 081 60 36 87 55. A garin Abuja kuwa muna nan akan 090 67 00 32 72. A garin Kanon Dabo kuwa za ku iya samun mu akan 070 33 87 09 96 ko kuma 070 45 31 35 92 ko kuma ku kira mu akan 090 68 38 53 19 ko kuma kai tsaye ku neme ni a 090 48 38 19 91. Zama tauraruwa a cikin mata don da kayan sirrin tsirrai ke ma sarauniya ce.
Mata dukanmu sirrin cikin gida ne, dole mu faɗa. Mata dukanmu in babu ba gida ko mun yi yawa daidai ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 32. Ya haƙuri abban Imamu, ina yini? Ya yi murmushi sosai haƙwaransa suka bayyana. Yawwa, good girl. To ko ke fa amaryata? To ya amarcin? Ya hanya? Ya kuma kika baro su ina yi? A hankali da dabaru ya fara janta da hirarraki. Dan tana amsa a ɗarare har ta saki jiki da shi. Daga ƙarshe ya miƙar da ita, suka fara taka sannu a hankali gwanin ban sha'awa, har zuwa ƙaton bayan da ke manne a ɗakin. Alaula suka ɗauro, ya ja suka yi sallar nafila raka'a biyu. Bayan ya yi sallama, ya dafa kanta ya addu'a sosai da sosai. Ya yi mata tambayoyi kan addininta tana amsa mishi gwargwadon sanin abin da take da shi. Ya sha mamaki ƙwarai jin irin sanin da take da shi a addinance, duba da inda ta rayu. A fili ya dinga shi mata albarka yana gode wa Allah da ya mallaka mishi ita matsayin matarsa. Shi da kanshi ya zare mata hijabin jikinta, sannan ya ce ki shirin kwanciya babe, ina zuwa. Leda da ya shiga da ita cikin ɗakin ya ɗauka ya fice da ita. Zama minti 2 ta ƙara a wurin bayan fitarsa. Babu abin da ƙirjinta ke yi face dukan lugude. Amma tana da karin magana da take cewa duk wayan amarya sai an sha manta, ya sa ta miƙe a hankali ta nufi wardrobe ɗin ta buɗe. Kafin tafiyar Karima, duk ta nuna mata yanayin yadda tsarin shirin kayayyakinta suke. Shi yasa bata sha wahala gano ɓangaren kayan bacci ba. Daidai gwargwado tana da iliminta na addini.
Na fannin rayuwa ma da zamantakewa tana da su gwargwado. Ta san tana son mijinta kamar yadda shi ma yake son ta. Da haka ta yi ɗamarar kula da shi da sauke duk wani nauyi nashi da ke kanta. In dai ba tana son ta waye gari ta ga wata mai zafin naman ta yi wub da shi ba ne. A hankali take ɗaɗɗaga tarin kayan baccin da aka zube mata tana dubawa, har Allah ya haɗa ta da wata doguwar riga mai gajeren hannu ruwan madara. Ta ɗauka ta sa, ta ƙara feshe jikinta da turare. Da ta tsaya gaban madubi ta ga yadda rigar ta yi mata kyau ta kuma kama ta. Sai ta ji ba za ta iya tsayuwa a gaban shi a haka ba, musamman a daren yau. Da haka ta ɗauki ɗan madaidaicin hijabi ta ɗora a kai wanda ya tsaya mata a iya ruwan ciki. Tana cikin saka hijabin sai gashi ya shiga ɗakin sanye da panjamas na bacci masu buɗaɗɗen ƙirji, hannun shi riƙe da babban tire. Ta yi diririri tana ƙoƙarin hana idanunta kallon shi, kafin kuma ta yunƙura da nufin karɓar farantin hannun nashi. Ya yi gaggawa dakatar da ita, ya aje farantin a tsakiyar ɗaki, ya zauna yana linke ƙafafunsa tare da kama hannunta, ya ƙara zauna da ita kusa da shi ƙugu da ƙugu. Yau amarya kike fil, waya zuwan ciyar da ke in kuma shayar da ke madara. Haka nan tana noƙiya da ne kai, ya dinga yankan wani lafiyayyen gashin nama yana bata a baki. Gefe guda kuma ga tatacciyar madarar yogurt na mai masifar daɗi yana bata. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan shi ma ya ci nashi ya nak. Ko da ya tashi da niyyar ɗauke kayan, wannan karan hana shi tai. Ta ɗauke su ta kai kicin. Sauran naman ta naɗe a foil paper ta sanya a cikin fridge. Kayan da suka ɓata kuma ta ɗaure su ta jingine a jikin rack. Ta tunkari hanyar ɗakin ta zuciyarta na bugu, jiki na mazari. Da ta je jikin ƙofar ta jima tana kokwanton buɗewa, har sai da ta jiyo muryar shi daga cikin ɗakin yana cewa, wai dodo ne a cikin ɗakin da ba za ki shigo ba umman Imam? Ko dai so kike in bar miki ɗakin ki ne in koma nawa? Kamar kaza da ƙwai ya fashewa a ciki haka ta buɗe ɗakin ta shiga. Sai ta gan shi har ya kwanta yana danna waya. Shigowar ta cikin ɗakin ne ya sa shi ajiye wayar, ya juya yana kallon ta yana mata wani lallausan murmushi ƙasa-ƙasa. Zo ki ji wani labari mai daɗin gaske. Ta yi duru-duru tana kallon shi da a dabirce. Bakinta na rawa ta ce, dama bari in wanke bakina. Ya gyaɗa kai. Oke, je ki wanke ki dawo. Ina nan ina jiran ki. Ta faɗa ban ɗaki a sukwana ta rufe kamar wacce wani abin tsoro ya biyo. Shi kuwa me zai yi ban da dariya? Yana kallon ta ta dinga shige da fice tsakanin ban ɗakin da ɗakin. Babu kuma wani takamaiman abin da take sai zirga-zirga. Da dai ya ga abin nata ba na ƙarewa ba ne, sai ya tashi da kanshi ya carab da ita. Tana fitowa daga bayan sai ganin mutum tai a gabanta ya riƙo ƙugunta da sauri. Ya ca kuma wuyan hijabin nata da hannu ɗaya, lokaci guda ya ƙarasa haɗe ta da jikinsa. Wata irin ajiyar zuciya mai nauyi ya saki, sannan ya fara ƙoƙarin zame mata hijabin. Suka hau kici-kici yana ƙoƙarin cire mata ita kuma tana hana shi. Murya can ƙasa ta yadda ita kaɗai take iya jin shi, ya ce don Allah don Annabi kada ki min iyaka da abin da Allah ya halatta min. Na san kin fi ni sanin hukuncin haka. Ki yi haƙuri. Na yi tunanin mun gama magana akan kunyan nan. Don gaskiya wahalar da ke kawai za ta yi. Ni dai babu ruwana. Ba zan taɓa yarda kunyan nan ta dinga shiga haƙƙina ba. Yana gama magana a lokaci ɗaya kuma yana cusa hannunsa ɗaya a cikin rigarta. Bayan nasarar cire mata hijabin da ya yi, har ya fara ɓalle mata maɓallan gaban riga. Zulaika dai kunya ta gama rufe ta. Ji take ina ma ƙasa ta tsage ta shige ciki don kunya. Kamal dai ko a jikinsa. A ƙarshe ma cusa kansa ya a tsakanin ƙirjinta, yana sakin wani irin numfashi mai nauyi. Doye da ta so ta hana wata nan nauyi ajiyar zuciya da ta taso mata kasawa ta yi. Ya saki murmushi a taushashe jan ajiyar zuciya da ta saki. Lokaci ɗaya kuma ya ci gaba da ƙoƙarin cakuɗa mata lissafi a matsayinta na sabon shiga a wannan harka. Tsananin ƙamshin da ko'ina na jikinta yake yi, da taushin fatarta da wani irin yanayi da ya ziyarce shi, irin wanda zai iya rantsiya bai taɓa shiga makamancinsa ba, ya taimaka ƙwarai wajen fitar da shi daga sauran hayyacinsa da ya rage mishi a jiki. Ya manta yaushe ne ƙarshe da ya jingina jikinsa da wata mace da sunan romansiya. Labaran da ya fara bata sun fi ƙarfin tunani da jikinta baki ɗaya, musamman da ya nasarar danganta ta da gado, sai idanunta suka raina fata. Ta fara ƙoƙarin yakice shi da ƙarfin tsiya, jiki na rawa, hawa yana mata kwarara a idanu. A rikice yake, gani yake kamar ƙoƙarin raba shi da ruhinsa take. Da dukkanin ƙarfinsa ya ƙara manna ta a jikinsa, har yana wasu ‘yan ƙananan shashshekar kuka. Tsakanin su biyun, ya rasa jikin wanne ya fi na wani kaɗawa. Murya cike da ƙauna da matsananciyar soyayya yake lallashinta da daddaɗan kalamai. Ki taimake ni Zulita, taimake ni don Allah, ki yi haƙuri. It has been so long. Doye da ta daure kamar yadda ya ce, ba ƙaramar wahala ta sha ba. A jigace ta ci gaba da sauraron labaran da yake bata daki-daki.
Cikin rawar jiki da fitar hayyaci. Shi dai zuwa lokacin da ya samu nutsuwa, Tuni ta gama yin wujiga-wujiga ta fita hayyacinta. Ya haɗe ta da jikinsa yana jin kamar ya tsaga ƙirjinsa ya sanya ta a ciki don tsananin so da ƙaunar da yake mata. Sai kuma ya ɗago fuskarta ya fara share mata hawaye da tarin zufan da ta yi, duk da sanyin esin da ya wadaci ɗakin. Tunda suka yi sallar asuba, ya haɗa mata ti mai kauri ta sha, sannan ya bata paracetamol da ibuprofen ta sha saboda zazzaɓin da ta kwana da shi, suka koma bacci. Janta ya jikinsa ya rungume ta tsam, duk da tabbacin cewa babu abin da zai mata da ya dinga faɗa mata, ba ta nutsu ba, sai da ta ji ya yi bacci da gaske, sannan ita ma ta saki jikinta sosai ta yi barci. Wajen ƙarfe 9 na safe ta farka, ta ji dama-dama sosai akan azabar raɗaɗin da take ji a jikinta da kuma zazzaɓin da yake damunta. A hankali ta fara ƙoƙarin zare ƙafafunta daga na Kamal da ya haɗe su da nashi, ya maƙalƙale ta. Kafin ta gama zame jikinta daga nashi, ta ji ya sake jan ta ƙam ya riƙe. Murya cike da bacci yake tambayar ta ina zuwa da wannan farar safiya. Agogon da ke jikin bango ta sake kalla, da shaƙaƙƙiyar murya ta ce ƙarfe 9 ta gota fa. Ya kamata mu tashi haka. Kuma ina son ɗora mana abin da za mu yi karin kumallo da shi ne. A hankali ya girgiza mata kai. Kar ki damu. Na san daga gidan momi za ta ba da aka mana abinci. Don haka zo mu koma bacci, ni bai ishe ni ba. Murmushi ta sake tana kallon fuskarsa da har lokacin bai buɗe idanunsa ba. A tausashe ta ce ai kuwa sai dai ka ci gaba da baccin kai kaɗai. Amma ni dai na gama. Na gaji da kwanciya, wanka nake sanyi. Ta gangara ta zame daga jikin shi ta dira daga kan gadon tana mishi dariya yadda ya so ya sake kamo ta ta zille. Sai a lokacin ya buɗe idanunsa gaba ɗaya yana kallonta da murmushi kaɗan a fuskarsa. Ke ko? Za mu haɗu ne yarinya. Ta kuwa sake ƙyalƙyalewa da dariya sannan ta faɗa ban ɗaki. Dan ma kada ya biyo ta sai ta murza mukulli ta kulle ƙofar. Ai kuwa tana cikin haɗa ruwan wanka ta ji ana ƙoƙarin turo ƙofar. Ta yi murmushi kawai tana mamakin rashin kunya irin ta abban Imam. Ko da asuba ma duk yadda ta kai ga zillewa, shi ya mata wanka tsaf ya gargasa mata jiki. Da kira bata ta yi wankan tsarki bayan da ta bashi tabbacin za ta iya da kanta. Daga can waje ya fara mata magiya yana roƙon ta buɗe mishi ƙofar. Ta yi mursisi kamar ba ta jin shi. Dan ta san idan ya shiga ba lallai ya bata ta shirya akan lokaci ba. Kuma yadda ta ji sa'an ta Balira suna faɗin sammako za su yi gurin tafiya. Ta san lallai babu jima za su iya dira a gidan don yi mata sallama. Da haka ta ƙyale shi, ya gaji da magiyar sai ya tafi ban ɗakin shi yana maimaita mata za ta sani ne idan suka haɗu. Ta sake shiga ruwan zafi sosai ta zauna a ciki kamar yadda Anti Balira ta yi ta jaddada mata. Bayan ta gama wankan kuma ta samu man zaitun mai kyau ta shafe 'yan matancinta da shi. Kwalliya ta yi sosai cikin shadda sirfani 'yar ƙasar Mali. Zama a gurub ɗin Antiba ya sa ta iya ɗaurin ɗan kwali iri-iri. Ko da ta kalmasa, ta lanƙwasa, ta cokara ɗaurin, sai ta fito amarya sak. Da ango ya ganta kasa ɗauke idanun shi daga kanta yi. Banda direba da ya kawo masa abinci ya katse shi a lokacin, da lalle sai ango Kamal ya saka ta sake sabuwar kwalliya, wataƙila ma har da sabon wanka. Haɗaɗɗen dahuwan naman kan rago da ya ji kayan ƙamshi kuma ya yi romo sosai aka kai musu, da wainar farar shinkafa, sai ruwan ti mai kayan ƙamshi a flax da biredi da sultan chips. Zulaika dai tunda ta zuba naman kai da uban romo, ta ci ta yi ƙat, sai da ya tilasta mata da rarrashi da ban baki sannan ta ci wainar kaɗan. Bayan sun gama, duk yadda ta hana shi ƙiyawaye, shi ya taya ta suka gyara wajen tsaf, ta jona bona ta zuba turaren wuta. Nan da nan falon ya ƙara gamewa da ƙamshin turare mai daɗin ƙamshi. Bayan sun ɗaure farantai da kofunan da suka ɓata, jan ta ya suka zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon suna hira mai daɗi, ga kuma TV a kunne suna kallo jefi-jefi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Zulaika ta fahimci Kamal mutum ne mai son haɗa jikin shi da iyalin shi. Shi dai duk wani abu da za su yi to sai ya ji ta a cikin jikin shi. Idan cin abinci ne, hannun shi na cikin nata. Idan zama ne, sai ya ja ta jikin shi. Idan kwanciya ce, sai ya dangana jikin shi da nata. Tun tana ɗari-ɗari tana jin kunya har ta sadakar ta haƙura, don kuwa bata ga alamun zai daina hakan ba. Sa'an ta Balira ba su je gidan ba sai bayan sallah azahar. Nan ɗin ma a tsaitsaye suka yi musu sallama suka tafi, saboda direbobin da za su mai da su suna jiran su a waje. Bayan abin arziki da momi ta haɗa su da shi, har da wanda za su kai wa Innayi, Baffa da kishiyoyin Innayi, haka Kamal ya musu 19 ta arziki. Sun bar garin Abuja bakunansu har kunne, babu abin da suke faɗa sai san barka da fatan alkhairi. Sun gama tabbatar da cewa Zulaika dai ta yi dacen abokin zama da surukai na gari. Bayan tafiyarsu, duk yadda ya so ya zauna a gidan hakan ya gagara.
Saboda baƙi da suka ci gaba da zuwa ta ɓangaren dangin shi da iyalan gidan Abba Lukman, waɗanda suka je kwansu da ƙwarƙwatarsu don ganin gidan amarya. A dole ya sallama da amarya ba don ran shi ya so ba, ya tafi wajen abokin shi da ke ta aikin kiran shi a waya tun safe. Yanayin baƙin da suka dinga yi akai-akai ya sa bata samu kanta ba sai can bayan la'asar sosai. Gidan ya rage daga ita sai Mashku da Karima. Suna ta mata shaƙiyanci. Su ɗin ma ana yin magariba da direba ya kai abinci suka mata sallama suka tafi. Sai lokacin ta samu ta zauna ta kira Inaya suka gaisa. Ta ji cewar 'yan tafiya sun isa tuni. Bakin Inaya har kunne saboda murna da jan farin cikin yadda kowa yake ban halin da suka bar 'yarta a ciki. Ita ma Zulaika da murna ta take ƙara jaddada Inaya tana lafiya kuma tana cikin farin ciki. Sun daɗe suna hira, Inaya tana jaddada mata ta yi haƙuri dai, don zaman aure sai haƙuri kafin su yi sallama. Tana katse kiran ta shiga cikin message, ta fara maida angona ta amsa saƙonin da ya turo mata. Bayan kiran da ya ringa yi a waya akai-akai, bayan awa guda sai ya tura mata saƙon yadda yake son ta yadda ya yi kewarta. Don tana tsaya mayar mashi da martani, har dai ta fahimci abin ba na ƙare ba ne, ta ajiye waya ta ci gaba da hidimar baƙinta. Tana gama mayar masa da martanin zafafan kalamai ta faɗa wanka. Kafin tafiya su Karima, sai da suka gyara mata gidan ƙal suka kunna turaren wuta. Shi yasa bayan tafiyar su, wanka kawai ta yi sallah ta tsantsara kwalliya, ta zauna zaman jiran dawowar angonta. A gefe guda kuma tana cikin matsananciyar fargaba na yadda darensu na yau zai kasance, domin bata manta azabar da ta sha ba daren jiya. Wajajen ƙarfe 8 ɗin dare ya shiga gidan tare da zugar abokansa. Nan suka zauna suka sha shaƙiyancinsu, suka ɗora da nasiha da addu'a da kuma fatan zaman lafiya. Kafin suka yi wa amarya kyautan manyan kuɗaɗe da cewar na bakin da ba su siya ba ne, sannan suka musu sallama suka tafi. Yana kallon yadda take tafiya tana wani ɗingishi da kanainewa, wai ita ala dole ba ta da lafiya. Har wani magana take yi ƙasa-ƙasa, motsi kaɗan sai ta taɓa gefen wuyanta ta ce wash. Ba tare da gajiya ba ko yake ta jera mata sannu cike da tarairaya. Ko abinci a baki ya ciyar da ita yana haɗa mata da rarrashi. A zuciyarsa ko dariya yake mata. Dan shi kaɗai ya san irin alwashin da ya ci wa dare na biyun nan. Ƙarfe 10 na dare ya sami kiran ogansa yana tambayar sa wasu document ɗin da shi Kamal ɗin ya haɗa tun sati 2 da suka wuce. Umarni ya mishi cewar ya tura mishi document ɗin a daren. Zai yi wani aiki a kansu. Da ƙwarin gwiwarsa ya amsa da okay sir. Amma wani abin haushi da takaici a gare shi. Ko da suka gama wayar, ya duba cikin ɗakin shi da nufin ɗaukar kwamfutarsa, sai bai gani ba. Nan ya gane ya bata a can ɓangaren shi na gidan momi. Agogo ya sake kalla a karo na biyu, 10 da kusan rabi na dare. Wayar shi ya ɗauka da nufin kiran Karima ya umarci ta ɗauko kwamfuta a ɗakin shi ta ba direba ya kawo mishi, amma sai ya ji wayarta a kashe. Ko da ya kira momi kuma wayarta ta yi ta ringin bata ɗaga ba. Haka ma lambar Hajja. Da damuwa a fuskarsa ya kalli Zulaika yana faɗa mata ƙila fa dole sai ya tafi can gidan a daren nan. Ayya mana abban Kamal, ni kaɗai za ka bari a daren nan? Don Allah ka tafi da ni. Ke, so kike momi ta yi min faɗa ta ce na fara yawo da ke tun yanzu? Don Allah, ta fara mishi magiya a shagwaɓe. Ai ba za ta san tare da ni ka je ba. Ni dai kawai mu tafi. Muna shiga zan wuce ɓangaren mu na can gidan in ɓuya. Idan ka gama abin da za ka yi sai mu dawo. Shi kansa baya son barinta ita kaɗai. Da haka bai ƙara ja da nisa ba, ya ce ta sako hijabinta su tafi. La ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na shiga uku ni ta Rasulu. Waye a nan? Hajiya ta jero salati da maganganu cikin ɗaga murya da firgici, hannunta dafa da ƙirji, idanunta a warwaje alamar tsorata ƙarara. Da yake barcin nata rabi da rabi ne, bai yi nisa ba, ga kuma firgici da tsoro da zuciyarta ke ciki. Hajja na fara salatin ta buɗe idanu a firgice tana kallonta. Hajja, ni ce fa, ni ce Zulaika, Zulaika ce. Ta yi magana cikin rawan murya. Duk da muryarta da Hajja ta shaida, bata gaskata da gaske ita ɗin bace. Sai da ta kunna ƙwallon tarki mai haske ta ganta ra'ayil aini. Domin ƙara share tantamar ita ce ko ba ita ce ba. Sai da Hajja ta sake cewa Zulai, da gaske ke ce nake gani a nan ko ki zo idona yake min? Ta yi mata tambayar zuciyarta cike da mamakin abin da zai kawo Zulai da take amarya, ɗanya shakaf cikin gidan nan, kuma a cikin falonta a irin wannan lokacin dare ya fara tsalawa. Zulai dai da jiya aka kai ta gidan Kamal matsayin matarsa. Ni ce Hajja, Zulaika ta amsa a marairaice idanunta cike da ƙwalla. Ikon Allah, Hajja ta faɗa hannunta ɗaya dafa da haɓa. Kafin Zulaikan ta ce wani abu ta sake jefa mata tambayar, to me ya kawo ki gidan nan?
Kuma har kika shigo falo na a irin wannan lokacin na talatainin dare. Ca nake jiya ne yayinki suka kai ki gidan miji. Marmartai da ƙwayoyin idanunta, wasu ‘'yan ƙananan ƙwalla suka gangaro. Da rawan murya ta ce, Hajja, dan Allah ki banni in kwana a nan. Wallahi ni tsoron can nake ji. Mun zo ne fa tare da abban Imam zai ɗauki kwamfutarsa da ya manta. Shi ne kuma na gudo gurinki. Cikin ƙasa da mintuna 2 Hajja ta gano abin da ke faruwa. A zuciyarta ta ƙara gamsuwa da irin tarbiyyar da su Innaya suka ba Zulai. Lallai ita ɗin renon ƙauye ce da aka hore ta da kunya da rashin rawar kai, ba irin wasu ‘'yan mata na yanzu ba. Da nauyi ajiya zuciya ta sauke kafin ta taka sannu a hankali ta ƙarasa inda Zulaika ke kwance akan dogo kujera mazaunin mutum uku. Ta zauna kusa da ita. A tausashe ta fara mata magana da sigar rarrashi. Haba Zulai, a ina kika taɓa jin an ɗaura yarinya aure a darenta na biyu ta gudo ta bar angonta shi kaɗai? Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Kowace mace da haka ta saba, kin ji ko? A raunana kuma a tsorace ta ɗaga mata kai alamar ta ji. Kuma ma abban Imam ɗinki ne fa. Ko kin manta halayensa na haƙuri da kawar da kai? Kin manta irin matsananciyar soyayya da yake miki ne? Na tabbata a irin kyawawan halayen Kamala da na sani ba zai taɓa yin wani abu don cutar da ke ba. Ko so kike tun a daren nan ki fara dasa masa tunanin wata ƴa macen a zuciyarsa? Da sauri ta girgiza kai, tana jin yadda ƙirjinta ya buga daram saboda kishi daga jin sadaran magana Hajja ta ƙarshe. To in dai ba kya son hakan ta kasance, ya zama miki dole ki jure. Ki daure, ki kwantar da hankalinki, ki faranta wa mijinki rai a wannan dare da ma sauran dararakun da za su biyo baya. Yanzu ina shi Kamalin? Yana can, ta amsa da kyar, kamar wacce aka shaƙe wa maƙogaro. Tashi maza mu je a raka ki gurin mijinki. Kuma kar ki kuskura ko da wasa ki ba Karimatu ko wata labarin abin da ya faru. Kin ji? A karo na uku kai ta sake ɗagawa, sannan ta miƙe tsaye jikinta a sanye, ta bi bayan Hajja suka fice daga ɗakin. Wani abin mamaki shine, suna fita daga ɓangaren Momi suka hangi Kamal tsaye a ƙofar ɓangaren su, yana ta safa da Marwa. Bisa ga dukkan alamu baya cikin nutsuwarsa. Kin ga irin damuwa da kika jefa mijinki a ciki ko? To ki tabbatar kin ba shi haƙuri bayan tafiyata. Kar ki sake aikata irin wannan shirman ko ba yanzu ba. Domin mazajen ku na yanzu ba irin namu na da ba ne. Tun yana lallaɓa ki yana bin ki a hankali kina botsarewa, sannan a hankali zai watsi da lamarinki ya fara nema a kansa mafita. Maganganun Hajja sun ɗauke ne bayan abban Imam ya ƙaraso gurinsa da sauri. Sai da ya isa, sai kuma kunya ta kama shi. Ya ja ya tsaya yana ɗan sosa ƙiya cikin kunya. Hajja afuwan, ta taso ki ko? Duk yadda Hajjan ta so ta cije, sai da dariya ta ƙwace mata, gani yadda yake ta wani sushe-sushe. Kamar ba Kamal ɗan bokon nan ba, da bai cika jin kunyarta ba. Kai dai ɗauki matarka ku tafi, na yi mai wuyar tunda na dawo maka da ita. Amma dai kar ka manta, matarka ba irin 'yan matan nan ba ne masu buɗaɗɗen ido da suka san me ke cikin rayuwar aure tun kafin su shiga cikinta. Bayan haka kuma girman jikin ne kawai, amma yarinya ce ƙarama, ka bi ta sannu a hankali. Ka yi haƙuri da duk shirman da za ta yi maka, Allah ya ba da zaman lafiya. Bata jira amsa daga bakinsa ba ta juya ta shige cikin falon Momi. Amma dai ina fatan ba a cikin talatainin daren nan za ku koma can gidanku ba ko? Ta tambayi Kamal tana dab da shigewa cikin falon. A'a Hajja, dare ya riga ya yi. Gobe dai da asuba insha Allahu za mu tafi don kar Momi ta yi faɗa. Kamal ya amsa ta a nutse. Ba laifi, Allah ya tashe mu lafiya. Amin. Kamal ya amsa da ɗan ƙarfi yadda za ta ji shi. Bayan shigewar Hajja, tsayuwar daƙiƙu 60 suka ƙara a gurin. Shi yana kallonta da karanta yanayinta, ita kuma tana kallon ƙasa. Gaba ɗaya jikinta a tsarmame, kamar kaza da aka tsoma a ruwan zafi aka tsamo. Ka yi haƙuri abban Imam. Ta karya shirin da faɗin haka, muryarta na ɗan rawa, a kunyace. Bai ce komai ba, a madadin ya magana ma sai hannu ya miƙa mata a hankali ya kamo hannunta. A fili take jin yadda yake sauke ajiyar zuciya da sauri-sauri. Ya daɗe a haka, kafin ya ɗaga hannunsa da ke riƙe da nata ya ɗora a ƙirjinsa daidai saitin zuciyarsa. Allah ya sani ina tsananin son ki Zulaika. Ina son kasancewa tare da ke a kowane dare. Amma idan kin fi son kwana a gurin Haja, zan ɗaga miki ƙafa. Har zuwa sanda ke da kanki zaki ji a ranki kina son kasancewa tare da ni. Kin amince? In mai da ke gurin Haja? A'a, ta amsa da sauri. Kafin ya magana ta sake cewa ka yi haƙuri cikin sanyin murya. A hankali kuma ta ɗaga kanta ta saci kallonsa. Karab idanunta suka faɗa cikin nashi. Ya sakar mata lallausan murmushi. Kin amince da ni?
Mu tafi ɓangaren ki mu kwana, da asuba kuma sai mu koma can gidanmu ko? Ya tambaye ta a tausashe. Eh, na amince. Ta amsa a hankali. A zuciyarta take ta ƙoƙarin ƙara ƙarfafawa kanta gwiwa. Tana yaƙa tsoron da ke danƙare a ranta. Ɗan shiru yayi, sai kuma ya sake cewa, ba za ki sake guduwa gurin Hajja ki bani daga shiga ɗaki ba ko? Kunya ta kama ta. Hannunta ɗaya da bai riƙe ba ta ɗaga ta rufe fuskarta da shi tana dariya ƙasa-ƙasa. A zuciyarta take tana abin da ya faru har ta gudu ɗakin Hajja. Sai da suka gama shan madarar Hollandia mai sanyi sosai da ya ɗauko a firij. Bayan ya gama kwashe kofunan da suka ɓata ya kai kicin, ya da ya ce mata bari ya je ɗakinsa ya ɗauko abu sai su tafi. Har yana ba ta tukuicin sumba, saboda duk yadda ya da ita su shiga cikin ɗakin shi ko nata taƙi. Yana shiga ɗaki ita kuma ta gudu cikin gida, ta shige ɗakin Hajja. Maganarsa ne ya katse mata tunanin da take. Kin san faɗa zuba ƙaramin tashin hankali na shiga ba, bayan fitowa ta cikin falo ban ganki ba. Hannunta ya ja suka fara taka a hankali zuwa ɓangaren shi. Lokaci ɗaya kuma yana ci gaba da yi mata bayanin irin damuwar da ya shiga bayan neman ta da ya rasa a cikin falon. Bayan duba ki da na ta yi lungu da saƙo, har ƙarƙashin gado da cikin durowa da kabinin da kicin ban ganki ba. Afu jajan na fito ina duba ki a harabar gida. Ina ta binciken inda kika shige. Bayan duba-duban lungu da saƙon fulawoyi, ni ne har gurin mai gadi ina tambayar shi ko ya ga fitaki. Da mamaki sosai a fuskar babu mai gadi ya tabbatar min da babu wacce ta fita a daren nan. Na yi yunƙurin zuwa ɓangaren momi ya fi so 50, amma sai na kasa. Tunda bata san mun zo gidan ba. Kuma bayan haka kin san me tunani da fargabata? Girgiza kai tai, kafin ya ci gaba da cewa, idan na shiga duba ki, me zan ce musu? Kin fita ba da sani na ba? Ko kuma wani abin ne miki kika gudu don ceton kanki? Kin dai san halin momi da tambayar kwakwaf. Da waɗannan dalilan ya sa na yi fakare a ƙofar ɓangaren mu kamar maraya. Daga bisani kuma na fara safa da marwa tsakanin ɓangaren mu da na momi. Zuciyata cike da addu'a duk inda kika shiga, Allah ya gaggawar bayyana minki. Sai kuma gashi da yake Allah maji roƙon bawa ne, ya tausashi zuciyar Haja ta fito min da ke a lokacin da ban taɓa tsammani ba.
Ho, su Zulaika dai sai an nuna hali, wannan ƙauyancin dai koyaya sai an taɓa shi. To ai shi kenan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.